يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Innama ya'muru masajid Allah, sanan dai kadai wanda yake raya ɗakunan Allah, ya raya masallaci, man amana billahi, shine dukan wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma ya imani da ranar ƙarshe, wa aqama as-salata wa ata zakka, ya tsayar da sallah kuma ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, bai kuma ji tsoron kowa ba sai Allah. Ana nufin tsoro wanda yake a matsayin ibada, ba tsoro na ɗabi'a ba. Dan akwai tsoro na ɗabi'a, ka ji tsoron kura, ka ji tsoro idan an ce wannan hanya akwai yan fashi, ka ji tsoro in ka ji waɗansu sun ƙetaro gidanka da daddare, wannan tsoro ne na ɗabi'a. Dan mutum ya yi wannan bai laifi ba, bai ci karo ba da faɗin Allah ta'ala fala takhshawhum wakhshawni, bai ci karo ba da faɗin Allah ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, bai saba wa ka'idar walam yakhsha illa Allah ba, dan tsoro ne na ɗabi'a. Kaga wani abu ka firgita. Annabi Musa lokacin da ya jefar da sanda ya ga ta zo macijiya, falamma ra'aha ta tazzu ka annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Allah ce ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun illa man zalama thumma baddala husnan ba'da su'in fa inni ghafurur rahim. Kaga a nan gurin tsoro ne na ɗabi'a, dan haka ba a zarge shi ba akai. Haka lokacin da za a turo shi ya zo ya sanar da mutanen garin Fir'auna ƙasar Misra manzanci, yake ce musu wato na kashe rai a cikin su, wa khafu an yaqtulun, ina jin tsoron su kashe ni, inni qataltu minhum nafsan fa khafu an yaqtulun, ina jin tsoron su kashe ni. Nan ma ba a zarge shi ba kan wannan tsoron, dan tsoro ne na ɗabi'a. Amma tsoro irin ka ji tsoron wani na iya talautar da ni, wani na iya ɗora mun cuta a jika, wani na iya yi mun kaza cikin abin da ba mai iko a kansa sai Allah, to wannan tsoron shine zai zama shirka. Ba a jin tsoron kowa a irin wannan sai Allah ta'ala shi kadai. Dan ba mai ba da arziki sai Allah, ba mai talautarwa sai Allah, ba mai ba da mulki sai Allah, ba mai kwacewa sai Allah. Kowa ne ya ce ka bata masa rai dan haka ka gani harkar kasuwancin ka ta lalace, ƙarya yake, ka ce ba abin da zan gani sai alkhairi. Eh, ka faɗa da babban murya ya ji, ba abin da zan gani sai alkhairi. Ko ka bata wa wani rai ya ce ka gani, ai sai mun karya ka, sai mun ga bayan ka, ka ce ba abin da zan gani sai alkhairi. An ko har ka tsorata dan ya ce za ka gani wai kasuwancin ka zai lalace ko za a ƙwace mulki daga hannunka, to wallahi kai ma ka ji tsoron tsumma. Tsumma, ka san dai tsumma, wallahi ka ji tsoron tsumma, ba abin da zai maka. Wane ce wai ya razana ka, za ka rasa kaza, za ka rasa kaza. Yo inda son samun shi ne da suwana da suwana yanzu ba su da rai, amma da suwanan da suwanan suna nan da rai daram ana jin su. Haka ne ko ba ka ba ne? Walam yakhsha illa Allah, ya zanto bai ji tsoron kowa ba sai Allah. Fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin, to lallai irin wannan za su kasance daga cikin almuhtadin shiryayyu. Lafazin asa ana yin amfani da shi dan kyakkyawan fata, ana sa rai, ana kyautata zato, ana sa tsammanin an yakunu min almuhtadin. Amma da yawa idan asa ta zo a cikin Alkur'ani a janibin Ubangiji ana fassara ta da al-ijab, lalle waɗannan za su kasance daga cikin shiryayyu. Domin duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, duk wanda ya tsayar da sallah ya ba da zakka, duk wanda bai ji tsoron kowa sai Allah ba, ko shakka babu wannan shiryayye ne, kimtsatse ne. Allah sa mu cikin shiryayyu. Wannan ayoyi guda biyu, musamman ta farko, ma kana al-mushrikeena an ya'muru masajidallahi, Imam al-Bukhari yayi babi akan ta, babu ta'awuni fi bina'il masjid, babin da yake magana akan taimakekeniya da juna wajen gina masallaci. Sai ya kawo waccan aya, sannan kuma sai ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya ƙunshi lokacin da Annabi ke gina masallacinsa, sahabbai sun yi taron dangi da juna, kowane mutum yana ɗaukan bulo ɗai-ɗai, amma Ammar bin Yasir yana ɗaukan biyu, har manzon Allah yake karkade masa kura ya ce wai ha Ammarin taqtuluhu al-fi'atul baghiya yad'uhum ila al-janna wa yad'unahu ila an-nar. Kai san Ammar yan tawaye ne za su kashe shi, yana ƙoƙarin kiran su zuwa ga aljanna, suna kiran shi zuwa ga wuta. Wannan sai nuna taimakekeniya da juna wajen ginin masallaci. Ma'ana abin da Imam Bukhari ke nufi, tunda an ce mushrikai ba za su gina masallaci ba, to kuma mu ne sai ku me ku tashi ku. Da ya kawo ayar sai ya kawo wannan hadisi, Ayar tana kore mushrikai ba za su yi ba, wato ku kuma ana buƙatar ku kuma ku yi me? Ku gina masallaci. Wanda yake da hali ya gina. Sannan ya kawo hadisin dukkan wanda ya gina masallaci dan Allah, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna in yayi don Allah. To abin da wannan ke nufi ya ƴan uwa, gina masallaci. To shi kuma gina masallaci iri biyu ne. Gina shi ta fuskar ganin ido, abin da ido ke gani shine bulo da suminti da kwano da yashi da fenti da sauran abubuwa da ake yi. Wannan ginin daban. Sai kuma gini na biyu shine raya shi ta hanyar ibada, raya masallaci ta hanyar ibada, tsayar da salloli guda biyar a ciki, yin sallar juma'a a ciki in ya kai a juma'a, kafa halakatul ilmi, wato majalisin ilimi a cikin masallaci. Waɗansu malamai suka ce mahimmancin majalisin ilimi na tafiya ne kafaɗa da kafaɗa da mahimmancin sallah, don sallah ba ta inganta sai an gina ta kan ilimi. Dukkan mutumin da ya masallaci sai ya ƙoƙarin ya ga lalle ana salloli guda biyar a ciki. Sannan bayan ana salloli guda biyar a ciki, lalle ya samu wani malami masanin alqur'ani, masanin hadisi, masanin fiqh, masanin tauhidi, wanda zai yaɗa ilimi a ciki. Dan idan kawai sallah za a yi a kulle masallaci, musulmai ba za su farka daga barcin da suke ciki ba. Dole masallaci sai da motsi, sai ana karanta ayoyin alqur'ani, sai ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku shaida ne akan cewa masallatai sun farfado ne ta hanyar darussa na ilimi da aka rinka yi a cikin su. Amma da can da akwai masallatai, amma tun da sallah ake a kulle kowa tafi gida, sai ya kasance ba su rayu sosai ba. Har sai da aka riƙa karantar da alqur'ani, aka riƙa karantar da tafsiri, aka riƙa karantar da hadisi da tauhidi, sannan al'ummar musulmi suka fara rayuwa. Da haka wajibi ne rayar da masallaci ta hanyar ilimi. Shi ko ilimi so ake a samu malamin da yake da jin tsoron Allah kuma yake da wadataccen ilimin, sannan yana da himma wajen ƙara shi. Dan malami rabbani kenan, malami rabbani wanda yake kwatanta abin da yake karantawa, sannan yana karantarwa kuma kullum yana ƙara haɓaka ilimi. Baya jin cewa ai mu a ilimi mun riga mun je ƙarshe. Ya iya ƙare wani matakin ilimi, ya yi digiri na ɗaya ko na biyu ko har ma ya fi PhD akan addinin musulunci, amma wannan baya nuna ya ƙare ilimi. Har yanzu yana nan cikin bincike, har yanzu yana nan cikin nazari, har yanzu yana nan cikin tuntubar abokanansa, sa'anninsa da wanda suka ɗara shi, wani lokacin har ma waɗanda ya fi yana ƙaruwa da su. To wannan shine malami rabbani. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Jama'u baina at-ta'lim wa ad-dars. Tuallimuna alkitab, suna karantar da littafin Allah, sannan tadrusuna, su ma suna karanta. Zai karanta ya karantar, ya karanta ya karantar. Amma kullum in karantarwa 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 baka karanta, ɗalibanka za su kure ka. In su kure ka kuma za ka yi ƙarya ko ka shiga dabaru. Amma kullum kana karanta, to wannan shine ba za su kamo ka ba. Kullum kuna tafiya, kullum kana karuwa, kullum suna sabon sabon ilimi ta tare da kai. To wannan shine malami rabbani mai jin tsoron Allah. To da waɗannan ake raya masallatai. Wannan shine mafi muhimmanci. Amma gina masallaci ɗaya nan, ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, ta yadda sallar nan tana shiga can, kiran sallar nan yana sarkafewa da na can, wannan bid'a ce ta ƙarshen zamani, kuma alama ce cikin alamomin tashin kiyama. Wallahi tallahi alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Manzon Allah ya bayyana ta. Ma'ana an faɗi abin dan ku guje shi ba dan ku yi shi ba. So ake a unguwa ɗaya jama'a su taru a masallaci ɗaya, a gari ɗaya jama'a su taru a masallaci ɗaya. Sai in adadin mutan garin ya fi ƙarfin masallacin, to sai a ƙara na biyu. Adadin mutan unguwar ya fi ƙarfin wannan masallacin ɗaya, sai a ƙara na biyu. Ba la tuzakhrifunnaha kama zakharafat al-yahud wan nasara. Sai kun ƙawata dakunan ibada ku irin yadda yahudu da nasara, kirista da yan mishan kenan da Yahudawa suka riƙa ƙawata dakunan ibadansu. Ko so ake kuraya shi da ibada, karatun alqur'ani, qiyamul layli, zikiri, salati ga annabi a cikin masallaci, sannan kuma wato ilimi, yaɗa ilimi. Wannan ake son a raya masallaci da shi, amma ba fentuna waɗanda suke sun shallake hankali ba. Allah sa mun gane. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin.